Africa TV 3 haske leƙa gidan kowa.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا وإمامنا محمد بن عبد الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ‘yan uwa masu kallo, masu sauraro a wannan tasha tamu mai albarka ta African TV 3, a wannan majalisi namu, wannan zaure namu mai albarka mai taken hasada ga mai rabo taki ne. Amincin Allah da rahamar Allah da albarka Allah tabbata a gare ku. A wancan zaman namu mun ɗauko bayani irin yadda Allah ya jibinci al'amuran Yusuf. Muna cikin bayani sai lokacin yanzu ya datse mu kamar takwabi. Domin lokaci, kamar yadda Laraba suka ce, alwaktu kasaifi illam taqta'uhu yaqta'uka. Lokaci kamar takwabi ne, in kai baka yanke shi ba zai yanke ka. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada, ya ɗauki rayuwarmu akan aikin alkhairi, ya sa mafi alkhairin ranakunmu ranar da za mu gamu da Allah, mafi alkhairin ayyukanmu ayyukan da za mu yi shi wato na alkhairi. Babu shakka Annabi Yusuf ya ce, anta waliyyi fi duniya, ya Allah kai ne majibinci na a lahir, a nan duniya. Allah ya jibinci al'amarin Yusuf a zaman shi na kurkuku, ya jibinci al'amarin Annabi Yusuf wato a gaban sarki lokacin da aka fidda shi, ya jibinci al'amarin Yusuf lokacin da ya ce rabbi ji'alni ala khaza'inil ard. Ya jibinci Annabi Yusuf ya bashi taskokin ƙasan gaba ɗaya. Ya jibinci al'amuran shi lokacin da ‘yan uwan shi suka zo gaban shi, har ya kai zuwa ga yau da yake nuna, yake kirgo irin ni'imomin da Allah ya masa, wanda Allah ke cewa ma wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kuna ƙirga ni'imomin Allah, ka zauna ka ƙididdige su, ka ƙirga su, ba za ka iya ƙididdige su ba. Innal insana la zalumun kaffar. Dan adam shine mai yawan zalunci, mai yawan butulci da bijirewa Allah subhanahu wata'ala. Ya riƙa ƙirga ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Ni'imomin Allah dama, idan Allah ya maka ni'ima, shi Allahu subhanahu wa ta'ala yajibu an yushkara wala yukfar. Ya jajaba a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kar a kafurce masa. Wa an yuta'a wala yu'sa, Allah wajibi ne a masa da'a, kada a saba masa. Wa an yuzkara fala yunsa, Allah wajibi ne a riƙa ambatonsa abin da ya kada ka mance da Allah. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Kada ka kuskura ka kasance kaman waɗanda suka mance da Allah, suka mance da ni'imomin da Allah ya musu. Ula'ika, waɗannan masu mutanen su ne alfasikuna. Annabi Yusuf bai mance da ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa ba, ya mai da al'amuran nan duka da samun ɗaukakansa da komai da komai nasa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce anta waliyyi fi duniya, sannan ko ya ce wa fil akhirah, kuma kai ne waliyina insha Allah, mai jibinta al'amurana a gobe lahira. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah.
Walakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Mala'iku lokacin da za su zo su ɗauki ran mumini, ran salihi, ran mutumin kirki, lokacin da ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'ikun mutuwa suke sauka za su ɗauki ran mumini, za su ce Allah ta khafu wala tahzanu, kar ku ji tsoron, kar ku ji tsoron komai kuma kar ku yi baƙin ciki. Allah ta khafu, alkhawf shine abin da zai same ka nan gaba amma baka san taya zai zo maka ba, shi ake kiran shi alkhawf. Alkhawfu yakunu li amrin mustaqbalin ya atika walakin la ta'rif kaifa ya atika. Kaman yan fashi su turo maka takarda, barayi yan fashi masu kashe mutum su kashe dukiyan shi, su turo maka takarda su ce wane za mu zo maka a cikin wannan satin, nan gaba za mu zo gidanka, cikin kwanakin nan kaɗan za mu zo gidanka. To kaga nan ne alkhawf zai zo, saboda baka san wani irin zuwa za su maka ba, baka san da me za su zo ba, ko baka san ya za ku ƙare ba. Ka zo za ka shiga daji ne, za ka wuce hanyar nan, sai aka ce maka hanyar nan akwai barayi ko akwai maciji. Nan ne yansha'ul khawf, tsoro zai fara, domin baka san ya za ka gamu da wannan abun ba. Wannan shine khawf. To me yasa Allah yake cewa wanda aka zo zare ran shi Allah ta khafu? Bi ma'ana babu wanda ya kai mutumin da aka zo zare ran shi tsoron abin da zai gamu da shi. Ya zare ran yake? Wannazi'ati gharqan ne za su zare ran, ko wannashitati nashtan? Yana cikin waɗannan. Sannan bayan an zare ran, ya zaman kabari yake, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna zaman kabarin nan rawdatun min riyadil janna, dausayi ne daga cikin dausayoyin aljanna ga wanda ya samu sa'an tafiya da shigan kabarin, ko kuma hufratun ne min hufarin nar, rami ne daga cikin ramumukan wutan jahannama ga wanda bai samu ikon sa'an tafiya kabarin ba. Sannan kuma yana jin tsoro zai iya amsa tambayoyin da za a masa, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, kamar yadda Allah ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Kana cikin wanda Allah zai ba su ikon amsa tambayoyin da za a musu, ya tabbatar da harcenka ka amsa tambayoyin da mala'iku za su maka, ko baka ciki, ko kana cikin wanda Allah zai ɓadda su ba za su iya abin nan amsa tambayoyin ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani a hadisu Barra ibn Azib, yana na a cikin Sahih Bukhari, yace idza qubira al-mayyitu, idan aka binne mamaci, atahu malakani, mala'iku biyu su zo masa, fayuqidanihi, su zaunar da shi, sai su tambaye shi man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Fa ammal mu'min, idan mu'mini ne, fa yaqulu rabbi Allahu, Ubangiji na shine Allah, ya ce diniyal Islam, addini na shine musulunci. Game da annabi ya ce ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu, shi manzo ne na Allah kuma bawa ne na Allah. Idan ya amsa wannan tambayan, a faɗaɗa masa kabarinsa 70 zira'an. Fa ammal munafiqu awil kafir fa yaqulu ha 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 la adri, ya ce ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba. Mala'iku su ce amma da raita wa mata laita, idan baka sani ba, baka yi karatu ba. Ya ce ana aqulu fihi ma yaqulu nas, ma'anan shi ina faɗan abin da mutane kawai suke faɗa game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fayudrabu bi mitraqatin min hadidin, a buge shi da wata guduma ta ƙarfe a tsakanin kunnuwansa ta ƙeyansa. Fayasihu sayhatan, yayi wani irin ihu mai tsananin gaske, yasma'uhu man yalihi, duk wani wanda yake gefe da shi suna jin wannan ihun, illal insu wal jinnu, sai dai mutane da aljanu ne kawai ba sa ji. Ba abinda mutumin da yake mutuwa da zai mutu yake tsoro irin gamuwa da wannan. Sannan hawan siraɗi zai kubuta, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Sannan tsayawa a gaban Allah, Alwuqufu bayna yaday Allahi azza wa jalla uratan ghurlan buhman laysa ma'ahum shay. Sannan kuma almizani, wa nada'u almawazin alqista li yawm alqiyamah fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wal waznu yawma idhin alhaq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun yajhadun. Haka Allah Maɗaukakin sarki zai ce, faman thaqulat mawazinuhu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ulaka fi ishatin radiya wa man khaffat mawazinuhu, wanda mizanin shi yayi nauyi, to waɗannan za su yi abin nan rayuwa mai kyau. Wanda kuma mizanin su yayi sako-sako, fa ummuhu hawiya, makoman shi shine wuta. Ba abin da mutum yake tunani in zai mutu irin abin da zai biyo baya. To shine suke cewa innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istatana alla takhafu. A musu garanti kar su ji tsoron abin da zai zo nan gaba. Wala tahzanu. Alhuzun, bakin ciki shine shi alhuzun bi ma'ana natijat lima waqa bil insani min al musiba. Abun da ya faru ga mutum ya wuce, to shine yake haifar da bakin ciki. Abun ya same ka ya wuce, sai a barka da bakin ciki. To menene bakin ciki da mutum yake ake ba mutum in aka zo ɗaukar shi ce kare bakin ciki? Ba abin da mutum yake bakin cikin shine rabuwa da 'ya'yansa. Yana tunani matan shi wa wancin da yake so ɗin nan zai rabu da ita, wani zai auri matan shi, ya 'ya'yan shi za su kasance, gashi ya sayi mota, gashi ya gina gida kwanan nan, ga dukiya zai bari. Sai kaga yana bakin ciki rabuwa da waɗannan, yana bakin ciki zai rabu da wannan. Shi ma aka baka lamunci, aka baka garanti, ce Allah ta khafu wala tahzan. Ka gani, kada ka ji bakin ciki. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Ba abinda mutum yake bakin ciki in zai mutu irin rabuwa da 'ya'ya. Kaga wani ɗanka yau aka haife shi, kaga wata mamatanka da ciki ma za ka mutu ka batta, baka san ɗan ya wani irin rayuwa ba. Kaga wani ɗanka rarrafe yake, wani ƙarami ne ɗan shekara 3. A ce wannan ɗan shekara 3 da za ka mutu yau ka bashi, watakila Allah ya tsawaita rayuwarsa, a ce zai shekara 100. Wa zai ba su abinci, wa zai kula da su? Duk yi ne baƙin ciki. Allah ce Allah ta khafu wala tahzanu. Sai mai kuma wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Muna muku albishir da aljannan da muke alkawaranta muku, in ji mala'ikan mutuwa. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Mu ne majibincin al'amuran ku anan, na haka ma gobe kiyama mu ne. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Za ku shiga aljanna, duk abin da kuke sha'awan shi akwai. Walakum fiha ma tad'un nuzulan min hakimin alim. Duk abin da kuke so yana ciki, duk abin da kuka ce a kawo muku za a kawo. Wannan masauki ne, aljanna nan masauki ne da za a sauke ka milladun alimin Hakim, daga masani kuma mai hikima. Shine a cikin suratul fajr Allah yake cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Duk a lokacin da rai ne zai fita, ya ke rai, mala'iku su ce ya ke rai da kika natsu akan imani, irji'i ila rabbik, bar duniyan na haka, ki bar Afirka, ki bar Cote d'Ivoire, ki bar Nigeria, ki bar kaza, fita daga nan kawai. Irji'i ila rabbiki, koma wajen ubangijinki, radiyatan, inda aka yadda da ke, mardiyatan, kika zamanto abin yarda. Fadkhuli fi ibadi, je ki shiga cikin bayina, wadkhuli jannati, ki shiga aljannata. Bayin Allah ɗinnan su ne ko annabawa, siddiƙai, salihai da shuhada, wa hasuna ula'ika rafiqa.
Lokaci ya kunno kai, mun ɗauko bayani tiryan tiryan, za mu dakata a nan, sai Allah ya raya mu zuwa wani lokacin kuma mu ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka, ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.